Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa. Kashi na 115 wanda marubuciya Ummu Ma'azzam ta rubuta, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Can wani sashen da ta lura da ɗaukewar ƙafa ta shiyar nan ta nufa lokacin da ta toshe mashigar sashen tun kafin ta ƙaraso masu gadi biyu suka dakatar da ita. Tambaya suka yi wace ce ita, ta ba su amsa da ita ce Fatima. Suka ce daga ina take, ta ce daga Maiduguri, Najeriya. Juya suka gefe suna kuskus cike da gundura ta juya da nufin fasa shiga. Ta nemi wani waje saboda gaba ɗaya cikin gidan ba ta son komawa, sai ta tsinkayo ɗaya daga cikin bayin nata ya ce, ranki shi daɗe uwar gijiyarmu, afuwa muke biɗa ki mana sassauci. Rashin sani ya sanya mu turjiya ga umarninki. Ba miki jagora, ƙofa a buɗe take ga iyalan Yarima Biya Muradi. Sai suka buɗe mata ƙofar gidan daga inda take iya hangowa ƙawatuwar harabar gidan da shukoki masu furanni da bata ga irinsu ba a kan hanyarta ta zuwa nan. Don haka sai ta sanya ƙafa a hankali cikin harabar gidan, ƙanshin furanni tare da wani sabon fanti da wankin da aka yi wa gidan ya sanya ta lumshe ido ta fara tako, tana jin yadda sanyin wajen yake ratsa ta, shirin wajen yana samar mata da wata nutsuwa ta musamman. Sai kawai ta miƙa hanya ba tare da ta san inda za ta je ba. Bakin wasu manyan gine-gine uku ta ɓulla tana ƙare musu kallo, gini ne mai matuƙar kyau da tsari. Ta tafi a hankali kan barandar ginin da yake fuskantar ta. A tsakiya ta zauna daga bakin barandar ba tare da ta damu da shirin da ya yawaita wajen ba, bare ta ji tsoro, sai kunnuwanta da suke tarwai tana jin saukar kukan tsuntsaye. Tana zama ta ji ƙuntatacciyar zuciyarta ta fara warwarewa lokacin da kuka mai ƙarfi ya zo mata, ta dinga tuno yadda baki ɗaya 'yan uwan Yusuf ba su santa ciki har da mahaifiyarsa kanta, sannan shi ɗin ma da ake komai domin shi bai damu da ita ba, a halin yanzu ma bata san matsayinta ba a wajen shi. A hankali ta kai rigar jikinta hancinta ta shinshina lokacin da take tuno kalaman Ubbo da ta ci duk ta cika musu waje da warin gwanjo. Ita bata ji warin da rigar take yi ba sai ma kanshi irin na tsadaddun kayan da aka siyo su daga manyan shagunan da suka amsa sunansu. Da ya cakuɗo da ƙamshin humrar da yake ba da wani launin ƙamshi mai sauƙi. Ajiyar zuciya ta sauƙi cikin ranta tana tambayar kanta ko sai yaushe ne za su huta daga gorin mutanen duniya. Sai yaushe ne za a fara musu kallon mutuntawa. Hawayen da take da ta shafe da hannunta ne tana jin damuwarta tana ɗan raguwa da ta yi kukan daga gefe ta hango bakin famfo. Ta yunkura hankali ta nufi wajen wanke fuskarta, ta yi ta taru ruwa a tafukanta ta sha, ta kulle famfon ta dawo ta zauna inda ta tashi. Wasu kyawawan duwatsu farare ƙalƙal ta gani daga gefe ɗan gurin da aka killace domin yin shuke-shuke, ta sa hannu a hankali ta tsinto su. Ta zube a gabanta tana kallo cikin ranta tana tunanin me ake yi da su. Jingina kanta da jikin barandar ta yi tana rintse idanu saboda iskar wajen da take jin ta mata yawa kamar tana ƙara mata ciwon ido. Da ta rufe idon sai ta ji daɗi, sannan a hankali ta ji zaman ya fara mata daɗi saboda bayan ta ya ƙara ƙagewa. Bata damu ba ta buɗe idanunta da daman ta fi sabawa da duhun da ke cikinsu, sai ta kishingiɗe kaɗan ta nufi da nufin bawa kanta hutu na wani lokaci. Sassanyar iskar wajen haɗi da shirin da wajen yake da shi da kuma yanayin jikin masu ciki ya bata jima ba. Baccin da bata san yaushe ne ya kawo mata ziyara ba ya ɗauke ta a wajen.
Lokacin da biya Muradi Yusuf ya iso baki ɗaya masarautar sai ta ɗauki murna da kiɗe-kiɗe tamkar wanda ake gagarumin biki. Da ƙyar ya samu ya zille daga fada, nan ma domin uzurin da tafi da ya shigar ne na cewa da ya yi ya kamata ya samu hutu tunda bai cika lafiya ba yanzu. Da ya shigo gidan sashen Hajiya Umma nan ɗin ma a cike yake da sashen ya tarar da sashen da ‘yan uwansa duka a ciki waɗanda dai suke cikin ƙasar, kuma daga waɗanda suke ciki ɗaya har ‘ya'yan Hajiya Mama da suke gidan tuni sun yi zango a ɗakin mamansu. Labarin tabbatuwar shigowarsa ne ya sa suka yi ɗango zuwa sashen Hajiya Umma. Haka ya dinga gaisawa da wasu na rungume shi, wasu har ƙwalla suke na jin daɗin sake ganin shi a tsaye ƙyam bisa diga-digan shi. Irin taryar da suka yi mishi ya sanya shi jin hawaye. Bai taɓa sanin haka yake zakara a cikin 'yan uwansa ba sai yau. Babu shakka da mutuwa yayi da ya bar musu miƙin da ba zai gogu ba a zuci. Daga can lungu ya hango Siyama, ita ma ƙwallar farin ciki ne. Ganinsa take ba tare da tasowar ciwon kewarsa da ta yi su suka haɗu. Dan ɗakin nan nata ya yi. Dan bakin nan nata ya ƙi rufuwa daga murmushin da take, kamar yadda ta kasa janye idanunta daga kanshi. Da hannu ya fice ta yana ‘yar dariya tare da jin raguwar ciwon da yake ji a ransa akan abin da ya same shi. Yin ƙasa da kusan kaso 50 ya ragu. Ganin soyayyar ‘yan uwansa ya ishe shi farin ciki. Tana murmushi ta ƙaraso za ta tsuguna daga gefen shi ya sa hannu biyu ya matsa tare da yi mata wajen zama daga gefen shi. Da fara a cikin sauti sa ya ce, mata gefen mijinta take zama, ya za ki ɓuya a bayan Aisha kina leƙe na, ina diyata ban ganta ba a masu tarbata. Tana bacci ta ba shi amsa tana sake riƙe hannun shi da ya sa cikin nata a lokacin take jin kaf duniya ba wanda ya kai ta jin farin ciki, har wani narkewa take jin zuciyarta na neman yi, bata ƙi ba kowa ya watse a bar su tare. Wajen ya ɗau dariya wasu suna tsokanar Siyama suna cewa kunyar kini bibi take yi bayan tun ɗazu ta ishe su da leƙe-leƙe. A cikinsu duk babu wanda ya tado da batun abin da Maimunatu ta yi masa, da wannan kuma umarni ne daga mai martaba. Da kansa ya ce kada a mai da zancen labarin a dinga tattaunawa a kan shi. Hajiya Umma ta miƙe tana barin wajen zuwa ɗakinta lokacin. Allah kaɗai ya san halin da zuciyarta take ciki, ta yi rauni, bata taɓa zaton zai dawo haka ras da shi lafiyarsa ba. Babu shakka Allah shi ne mai yin yadda ya so da bawan shi, wani ɗan adam can bai isa tasiri ba. Bayan miƙewarta bai fi mintoci 3 ba shi ma Yusuf ya miƙe, ransa ya fahimci mahaifiyarsa na son ganawa da shi, ta haka ya bi bayanta zuwa cikin ɗakin. Bayan ya yi sallama ya tura kai ciki, bisa sallama ya hango ta riƙe da Alƙur'ani. Ta ɗago kanta tana saita ganinta akan fuskar shi. Ɗauke da murmushi ya ƙaraso dab da ita ya zauna. Yana riƙo hannuwanta baki ɗaya raunin da yake ji a lokacin shi ne ya taso mishi. Umma, Allah shi min dawowa ban mutu ba kamar yadda suka so. Ya furta hakan hawaye suka cika idanun shi. Yana jin yadda zuciyarsa ke yin kuka, a take ita ma zuciyarta ta kare. Tun faruwar lamarin yau ne rana ta farko da Yusuf ɗin ya ce wani abu, yau ne kuma rana ta farko da ta ga kukansa tun da ya zama cikakken mutum. Kanshi ta ɗora hannunta kafin ta ce, ka dawo Yusuf, ita cuta ai ba mutuwa ba, wani kuma ba shi da tasirin datse rayuwar wani sai fa idan kwanaki sun ƙare. Ka yi godiya ga Ubangiji domin shi ya baka kariyar da ba su ita nufinsu ba, Allah ya sa kan ya zama kankara daga zunubanka. Amin Umma ya amsa yana goge ƙwallarsa da damuwa. Da damuwanta duk biyu ta taya shi tamkar dai lokacin da yake ɗan yaron shi. Karki yi wa maƙiya kuka kamar Kar ka yi wa makiya kuka kamar kai ba jarumi ba ne, hakan zai iya baranta ka da matsayin da kake kai na soja mazan fama. Sannan kuma Yarima sarkin wata rana jarumi bai yi wa makiyi kuka, idan sun kai shi ƙasa ya samu dama miƙewa yake, ya gyagije ya ci gaba da fafatawa. Hakan kuwa ba kowa ba ya wuce ƙarin ilimin cikin zaman duniya, ilimi ne ka ƙara samu. Ka gane kowane so ba so yake, ba kowane so ne yake zama na gaskiya ba, ba kowane murmushi ba ne yake zama na ƙauna. Wasu ai shiga suke yi ta burto su yi aron halayya da kamanni domin cimma wata manufar tasu, da su yi idar kuma mugunta za su koma. Ka kiyaye Yusufa. Kallonta yake bai ko kifta idanunsa ba, zuciyarsa da ke kirjinsa ya buɗe. Yana karɓar duk wasu kalmominta yana musu adana, saboda da yawa daga cikin zantukanta bai kai ga gane me take nufi ba yanzu. Har kawo yanzu cikin ruɗani yake mai yawa. Har kawo yanzu zuciyarsa ba ta bar nacin tambayarsa me yasa Maimunatu ta yi mishi haka ba. Yana son ganinta domin ita kaɗai take da amsar tambayar nan. Ga Mamadu ya kasa amincewa ƙiyayyar da yake masa har ta kai ya kashe shi. Muhammadu ɗan uwansa ne da yake kusa da shi a haihuwa. Cikin jerin 'ya'yan gidan mutane biyu ne kaɗai a tsakaninsu, Bilal da kuma Yakuba da suke ɗaki guda. Hajiya Mama kuwa da ɗai ba zai yafe mata ba, da ta zama jagora na lalacewar rayuwarsa da zama tsanin faɗawarsa da duk wasu munanan ayyuka da ya a baya. Murya Hajiya Umma ta katse masa zurfin da ya yi cikin tunani, inda take mika masa 'yan makullan ɗakunansa tana cewa magarba ta gabato ka ta yi ka yara masalla. Na san mai martaba zai nemi ganinka domin ku tattauna ya ji ra'ayinka. Duk waɗanda suka maka keta kada ka cutar da kanka wajen hanawa a bi maka haƙƙinka. Ka yafewa wanda duk zuciyarka ta amince da yi masa yafiya, kada kuma ka ɗaukar wa kanka aniyar zama da waɗanda zuciyarka ba ta aminta da su ba. Ka sauƙaƙe wa kanka sake faɗawa ga tsari irin wanda ya fito a baya. Allah ya kare kiyaye mana kai sannan ka tsananta addu'a. Amin Umma, na kuma gode, Allah ya ƙara nisan kwana tare da lafiya. Lokacin da ya fito mafi yawan 'yan uwansa sun watse sun tafi dindiminsu, wasu kuma suna harama sallah, Uba ce kaɗai a zaune da ya fito dariya suka yi wa juna, shi da ita yana wucewa ta ce, fita kake Yarima? Zan ta yi sallah, ya ce mata yana ƙarasa ficewa. Bayan ya idar da sallah gajiya duk ta taso mishi tun yana sallar yake, amma don haka bai tsaya sauraron masu son gaisawa da shi ba ya nufi cikin gida. Sashinsa ya tasamma saboda sai yake yi wanka da ruwa mai ɗumi don ya huta kafin lokacin isha'i da ya san bayan sallar isha za su gana da mai martaba. Masu gadin shiyarsa suka buɗe mishi ƙofa ya shiga, haske ya wadaci harabar da taimakon security light. Don haka ya nufi sashen kai tsaye yana janye ganinsa daga shiyar da Maimunatu ta yi zama da ƙoƙarin sarrafa zuciyar da damuwar da take rubto mishi. Ya hau kan 'yar barandar ya kai hannu yana kunna wuta domin ya samu damar buɗe ƙofar. Zuciyarsa ta yi mai wani ɗan ƙaramin tsalle lokacin da ya lura da wanzuwar mutum kwance a kan barandar kusa da kafafunsa. Wane ne nan? Ya tambayi zuciyar shi yana yin baya kaɗan, cike da mamaki yana ƙure kallo zuciyarsa da ke da ƙoƙarin ganin fuskar da ta juya mishi baya tana bacci hankali kwance. Motsinsa da ya da ɗan ƙarfi ya sa ta motsawa ta juya zuwa rigingine tana motsa idanunta da suka yi nauyi. Sakare yana dubanta karo na farko da ya ji ya yarda cewa akwai mafarkin ido biyu domin shi yake yi a yanzu. Fatima Zara ya kira sunanta can ƙasan makoshi bata amsa ba saboda baccin da yake son sake danne ta.
Tsugunowa ya hankali kamar mai tsoron kar ya taɓa ta taɓa ci, ya kai yatsunsa biyu kan fuskarta. Da sauka hannunsa fuskarta ta buɗe idanunta da suke lublub cike da rauni ta ɗora ganinta a kan fuskar shi. Fatima Zara ya furta hakan yana muryarsa na kyarma. Hannunsa yake ci gaba da mata yawo a fuska, ta riƙe da nata hannun kafin ta fara yunƙurin tashi. Sai dai kwanciyar da ta yi a kan fulo ba tare da shimfiɗa ba ya sa jikinta yin ciwo musamman daga haƙarƙari. Lura da yadda ta kasa tashi ya fara farar ɗaya ya sa shi ya tallafa mata. Gaba ɗaya ya zaunar da ita lokacin da shi ma yake yin zaman dirshan a ƙasa. Ya jingina ta jikinsa kamar yadda ya tuno, sai ya ɗaura dukkanin hannuwansa biyu akan cikinta da ya fito yana shafawa. Fatima, ki min magana don Allah, ke ce kuwa? Kewarsa mai girma da take ta faman yaƙa tsawon watanni da suka yi ba sa tare ita ce ta taso mishi baki ɗaya. A yanzu ta kasara duk wata juriyar ta sai ta juyo a hankali. Rana ta farko da ta ɗaro hannuwanta a fuskar shi ta riƙe da sanyin murya ta ce, "Baban mama, ni ce. Me yasa ka tafi ka bar mu tsawon lokaci baka neme mu ba? Me yasa? Ka sa min ciwo a zuciyata, ka sa kullum ina ta kuka." Ƙarasa zancenta tana janye hannuwanta daga fuskar shi. Hawaye suka fara sauka. Riko ta yi lokacin da ya lura tana ja baya daga kusa da shi, cike da tsoron kar ta sake tafiya ta bar shi ya shiga share mata hawayen yana cewa, "Ke kika bar ni Fatima, kin manta, ke kika tafi ba tare da izini na ba, baki koyi min sallama ba kika bar ni. Fatima, ke ba kya so na ko?" Kanta ta mayar ƙirjin shi da ƙarfi tana jin farin cikin sake ganin shi, tana jin kamar an ba ta maganin wata cuta da ke cinye mata nishaɗinta. Ta kewaye shi da hannuwanta tana riƙe shi ƙamƙam. Wash Allah ya ce yana ɗan ɗaga ta daga jikin shi saboda raunin da ta fama mishi. "Fatima, ina da rauni a jiki, baki san na yi jinya ba ko?" Idanunta suka yi raurawa tana kallon sa a hankali ta motsa bakinta tana faɗin sannu. Da ido ya amsa mata, ya san ba lallai ta gani ba. Da nishaɗi cikin muryarsa ya ce, "Ya mu, lafiyar shi lau ko? Na ga ya yi girma ya zama babba, alhalin ba na ganin shi." Bai kira ta ba shi amsa ba ya ɗaga ta suka miƙe tsaye yana ɗora faɗin, "Mutai ciki, ba ni labarin yadda kika zo nan, kuma ki nuna min bebi na na gan shi sosai." Kin motsa ta hankali ta zare hannunta daga cikin nashi kafin ta ce, "Nan ba shi ne masaukinmu ba, can wajen Umma muka sauka, can zan koma." Sake riƙo hannunta ya yi ya ja ta cikin jikin shi. Muryarsa a ƙasa da wani irin yanayi ya ce, "To ai nan ne gidanki, nan da muke tsaye, nan ne shiyar gidana, nan shi ne ɗakina," ya mata nuni da ƙofar ɗakinsu. Cike da son samun haɗin kanta ya ci gaba da cewa, "Ko kin koma yanzu tun da na dawo gobe, nan za a kawo ki. Kin ga na yi rashin lafiya ma baki koyi min ya jiki ba, mu je ciki na nuna miki inda aka yi min aiki." Da sauri ta ɗago kanta da muryarta tana rawa ta ce, "Yanka ka aka yi?" "Aina, amma ka warke yanzu. Ni fa ban san kana rashin lafiya ba sai da suka je tahowa da ni suke faɗa." Langabe kai yayi da san ta tausaya mashi ya ce, "Na yi jinya irin wacce ban taɓa yin makamanciyarta ba. Allah shi ya ɗaga ni ya kawo haka, da tuni na daɗe a kushewa ta." Da buɗe baki za ta yi magana suka fara jiyo muryoyi ana hira da dariya ana kusanto su. A tsorace Falmata ta zara jikinta daga nashi. A kunnuwanta masu saurin ɗaukar sauti ta tsinkayo muryar Bubbo cikin masu magana. Muryarta tana ɗarawa ta ce, "Ni zan tafi, ga mutane suna zuwa, kar a gani a ce kuma na biyo ka." Yana ƙoƙarin sake riƙe ta ta ƙi yadda, da sauri ta sauka daga farantar ta bayan shuke-shuken da suke kusa da ita.
Da wani irin yanayi ya yi tsaye hannuwansa biyu zube cikin aljihun wandonsa har Siyama da Uba suka ƙaraso wajen. Bayan su bayi su uku ne, bin su ɗayar da Yumna a kafaɗarta, biyun suna riƙe da manyan tire-tire da aka jera abinci bisa. Kallon su ya kafin ya ɗauke kai ya juya yana buɗe musu ɗakin. Biya Maradi, dama kana tsayuwa a nan tuntuni, ko kuwa yanzu kai ma kake isowa? Umbo ta tambaye shi. Bayan da suke gaishe shi ya amsa wa gaisuwar kafin su wuce ciki. Siyama na gaba tana musu jagora. Tuntuni na zo, Ubo ya amsa mata yana satar kallon inda Fatima take makale. Ransa sam babu daɗi. Damuwarsa kar wani ƙwaro ya cije ta. To ni zan koma, sai da safen ku, ku kula da kanku. Yana mata kai yayi lokacin da take juyawa bayan da suka ajiye saƙonnin hannuwansu suka rufa mata baya bayan Siyama ta sallame su daga ciki. Suna ɗan ba da tazara ya sako da kan barandar da sauri ya nufi inda Falmata take. Kafin ya ƙarasa daga bayansa Siyama ta ce, "Baban Yumna, wani wajen kake tahiya? Na haɗa ma abinci fa kuma ga wanka ma yana tsumayenka." Jiwa yana kallon ta ya ga yadda ta karya wuya tana tsare shi da idanunta. A daidai lokacin ya rasa takamaimai amsar bata. Yana ganin ta taho har gabansa tana murmushi ta saka hannunta a cikin nashi. Ka bar komai zuwa gobe, yanzu lokacin hutu ne. Mai martaba da kanshi ya ce Umma ta sanar da kai. Ka huta yau, sai daren gobe za ku gana. Jan hannunsa ta yi tana ‘yar dariya ta sake cewa, mu ta ciki na kula da kai mana. Kai mara lafiya da zan kula da shi ne a daren yau, yau ne ce likitarka. Cikin idanunta ya mayar da dubansa yana lalubo fassara kalmominta a cikinsu. Murmushi ta sake mishi tana kashe mishi ido da ya sa shi yin dariyar da bai shirya mata ba. Cikin ransa yana mamaki. Yaushe Siyama ta falle ya haka? Ya ja ta jikin shi hannunsa ta riƙe. Suka juya tare muryarsa ƙasa-ƙasa. Ya ce mata, "Yarinya, kin tabbatar za ki iya kula da wannan mara lafiya naki na yau?" Dariya ita ma ta saki tana rufe fuskarta da tafukan hannunta cike da jin kunya. Gefe guda zuciyarta na madalla da ‘yar uwa irin Ubo da duk wasu shawarwarin da ta bashi ta bata ba su wuce sun mata aiki kan yadda zai karkato mata da hankalin mijinta. Sun kai kan barandar sa ya juyo yana sake kallon inda Falmata take. A idanunsa ya ga motsawarta a wajen. Siyama ta ja hannunsa zuwa ciki suka turo ƙofar. A hankali Falmata ta fito daga inda ta yi maɓoya, idanunta shaɓe-shaɓe da ƙwallon. Zuwa yanzu ta tabbata ita ‘yar karo ce a wajensa, da kaddara ta haɗa su mara ‘yanci. Ita da ko da yaushe take duƙunƙune a gefe. Siyama ita ce matar da yake da ‘yanci na yin duk abin da ya so da shi a lokacin da duk ta so, amma ita ai ɗosana take, da kuskure kaɗan za ta yi dangi su tumɓuke ta. Idanunta suna ruwa ta baro sashen da ƙyar saboda bayanta da yake rirriƙewa, sai dai lokacin da ta tasamma koma masaukinta sai ta rasa hanya. Sai lokacin ta lura da sashi ne ainihin gidan da duk gine-gine iri ɗaya ne. Sai ka lura da kyau za ka iya tantancewa ko kuwa idan daman ka san gidan sosai. A idanunta da suke ta rangwamen lafiya ga kuma duhun dare ba za ta iya tantance ina ta fito ba. Sai da ta yi amfani da hagu da dama don haka ta yi hasashen sashen da yake na hagu, daga nan ta fito da haka ta kama hanya. Ko a tsarin harabar sashen ba ta ga sauyi daga wanda ta gani a ɗazu ba. Shiru sashen yake babu kowa, duk hadiman sun kammala ayyukansu sun tafi ga makwantansu. Don haka kanta tsaye ta dinga ratsa falukan da ita take tura ƙofofinsu. Da hannuwa ta tarar da wanda ya yi mata iri ɗaya da nasu. Sai dai wannan ta lura Kamar ba wancan ɗin ba ne, saboda wannan babu kujeru sai wasu irin katifu da aka yi wa falon ƙawanya da su. Da ta tsaya da kyau ta lura, sai ta ga kamar har labulayen falon ba irin waɗancan ɗin ba ne. Tana ƙoƙarin juya ta nemi wanda za ta tambaya ne nan ne sashin Umma kamar yadda ta ji ana kiran surukarta da wannan sunan. Dogon kunnenta ya fara jiyo mata tashin muryar wata mace daga ɗakin da ta yi zaton masaukinta ne, don haka ta ɗan taka gaba kaɗan zuwa kusa da ɗakin. Tana sauraron kalamar matar da take yin su cikin hankali, tashin hankali da argagi. Tana cewa Hafsatu ya zama dole ki koma wajen shi, ki daɗa masa bayani da jan kunne. Saboda samsam bana so a samu matsala ko guda ɗaya. Ga wannan karan wannan shegiyar ɗiya ta mutan Agadas da ta ɗora min jakar tsaba, kaji suka bi ni da tsatsaga. Ina buƙatar ya lalata min kwanyarta, ta wanke ni ta wanke ɗiyana da bakinta, ta min wannan sharri ta tona min asiri na da shike binne tsawon lokaci. Ina so ta lahe aman da ta yi da bakinta. Shin kuwa wannan takadarin yaron ɗan taurin kai Yusufa da ake komai bisa kanshi, ina so a sabunta min aikinsa ya yi tsamri fiye da na baya, a ƙara hargitse shi a gigitar da shi ya fice hankalin shi. Ita shegiyar ɗiyar da ya amro daga Najeriya a sanya shi ita ma ya mata saki uku, tunda na lura shina ƙamnarta sosai, hakan zai ci ransa ya zaburarsa komawa ga ruwa. Ina so ya zama tamri wajen bibiyar mata a baya. Ina so ko ina ya ba wa kowa kunya kuma ya ƙi saurara wa barasa ya zuƙe ta tamkar nonon mahaifiyar shi, ya zama lalatacce irin lalata da za ta sa iyayen shi su yashe shi daga cikin 'ya'ya, mutanen gari kuma su yi mishi korar kare daga birnin Maraɗi ma gaba ɗaya. Ce wa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx nake ce muku bisalam, kwana lafiya.